Na ƙetare.
To a cikin labaran za ku ji cewa Majalisar Dokokin Jihar Kano ta yi fatali da ƙudurin dokar sauya fasalin haraji ta ƙasa. Sifetan 'yan sanda ya ba da umarnin yin bincike kan zargin jami'an 'yan sanda da hannu wajen kamawa tare da kashe masu zanga-zanga nuna damuwa da yanayin matsin rayuwa. Gabiyan ya gayyaci dan wasa Rabiu Ali da wasu 'yan wasa guda 29 domin buga wasa a ƙasar Ghana. Da ƙetare za ku ji cewa shugaban ƙasar Chadi ya ce ƙasarsa ba ta da niyyar mai gurbin ƙasar Faransa da wata ƙasa bayan kashe alaƙar sojoji da ke tsakanin su. Mai sauran assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa labaran ƙasa da na ƙetare. Yau dai muna Litinin 1 ga watan Jumada Thani shekara ta 1446 bayan hijiran fiye kenan da 2 ga watan Disamba shekarar 2024 miladiya. Sai a gyara zama don jin cikakkun labaran. Majalisar da ta yi watsi da kudirin sake fasalin haraji a zaman da majalisar ta yi a yau, wanda shugaban majalisar Ismail Falgore ya jagoranta, da majalisar suka yi watsi da kudirin ba zauren. Shugaban masu rinjaye na majalisar Lawan Husaini mai wakiltar mazaɓar karamar hukumar Dala wani kuduri na muhimmin jama'a cikin gaggawa ya gabatar majalisar Arewa da kuma taron shugabannin majalisa da kada su bari wannan kuduri ya tabbata. A cewarsu idan har aka amince da kudirin dokar ba zai yi tasiri ga al'ummar Arewa ba. Ba matakin da majalisar dattawan ta ɗauka da zartar da kudirin abu ne da ya Allah wadai da shi. To nan ma an buƙaci majalisar dokoki ta ƙasa da ta gaggauta amincewa da ƙudurin dokar fallasa masu wawushe dukiyar ƙasa domin tabbatar da samun nasarar yaƙi da cin hanci da rashawa a ƙasar nan. A cewar shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasa Dr. Musa Adamu Aliyu San, ya ce ƙudurin dokar ya zama dole domin ƙarfafa gwiwar masu son fallasa ayyukan cin hanci da rashawa a ƙasar nan. Yayi wannan kiran ne a yayin wani taron tattaunawa da hukumar ICPC ta shirya tare da manyan lauyoyin jihohi a yankin arewa maso yamma kan ƙarfafa gwiwar hukumar ICPC a yaƙin da take yi na cin hanci da rashawa wanda ya gudanar yau a Kano. Ya kuma yi kira ga 'yan Najeriya da su kauracewa duk wani nau'i na cin hanci da rashawa daga jami'an gwamnati, sannan kuma su riƙa kai rahoto ga hukumomin da abin ya shafa. Ta wani labarin kuwa, rundunar sandan Najeriya za ta binciki zargin da ake cewa jami'anta na da hannu a kashe-kashen da aka yi wa masu zanga-zangar nuna damuwa da tsadar rayuwa a ƙasar nan wanda aka gudanar a ƙarshen watan Agustan bana. Idan dai ba manta ba, ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International a wata sanarwa da ta fitar a kwanakin baya ta zargi rundunar 'yan sanda ta ƙasa da yin amfani da ƙarfin tuwo akan masu zanga-zangar wadda aka gudanar tsakanin 1 zuwa 10 ga watan Agusta, inda aka kashe akalla mutane 24 a jihohin Borno, Kaduna, Kano, Katsina, Jigawa da kuma jihar Niger. Da yake mai da martani ta cikin wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'ar ta Olumuyiwa Adejobi ya fitar a Abuja, ya ce zargin na ƙarya ne da yake da haifar da rudani, inda ya ƙara da cewa sifetin 'yan sanda Kayode Egbetokun ya bayar da umarnin gudanar da bincike akan wannan al'amari. Tanin kuwa, rundunar sandan jihar Rivers ta tarwatsa wata ƙungiyar masu safarar ƙananan yara a yankin Rumachiku da ke kusa da Fatakwal, babban birnin jiha. Jami'an tsaro sun ceto yara guda huɗu tare da kama wata da ake zargi mai suna Esther Anthony da kuma wanda ake haɗa baki da shi wajen aikata laifin safarar mutane. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Grace Iringe Koko a cikin wata sanarwa da ta fitar a Fatakwal a yau ta bayyana cewa 1 zuwa shekara 13 an ajiye su ne a wani gidan saukar baki da ake shirin yin safarar su kafin 'yan sanda su tarwatsa shirin nasu. Ta kara da cewa waɗanda ake zargin sun amshi laifin da ake zargin su da aikatawa, kuma nan ba da jimawa ba za a gurfanar da su a gaban kotu. A yanzu haka dai an sake haɗa yaran da iyayensu. Rundunar sandan Najeriya ta gurfanar da wasu 'yan ƙasashen waje guda 113 a gaban babbar kotun tarayya da ke Abuja bisa zargin su da aikata laifukan intanet da suka hada da damfara ta hanyar amfani da na'ura mai ƙwaƙwalwa da halasta kuɗaɗen haram da kuma samun bayanai ba bisa ka'ida ba. A wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar Olumuyiwa Adejobi ya fitar a yau da shafin sa na X ya bayyana cewa an kama mutane ne a ranar 3 ga watan Nuwamba da ya gabata a jayi da ke wajen babban birnin tarayya Abuja.
Biyo bayan wani sumame da cibiyar yaƙi da laifuka ta intanet ta ƙasa shiya ta bakwai suka gudanar. A yayin wannan sumame, 'yan sanda sun kwato na'urorin zamani da ake amfani da su wajen aikata laifuka na intanet. Waɗanda ake zargin dai suna fuskantar tuhume-tuhume da suka shafi laifukan na intanet. Ta wani ɓangare kuwa, dakarun tsaro na rundunar haɗin gwiwa ta arewa maso yamma da ake kira da Operation Fansan Yamma sun kashe 'yan bindiga da dama a ƙaramar hukumar Maru da ke jihar Zamfara. Jami'in yaɗa labarai na rundunar ta haɗin gwiwa, Laftanar Kana Abubakar Abdullahi, ya tabbatar da cewa sojojin sun yi nasarar gudanar da sumamen ne a yankin sakamakon amsa kiran neman ɗauki da suka samu daga jama'a ga 'yan banga da ke ƙauyen 'Yar Galadima. A cewarsa, wasu da dama sun tsere da munanan raunuka a farmakin da aka kai musu da sanyin safiyar jiya Lahadi. Ta wani labarin kuwa, gwamnan jihar Katsina Dikko Radda yau ya amince da kuɗi naira miliyan 248 domin samar da kayayyakin aiki ga ɗalibai 634 da suka kammala karatunsu na cibiyar koyar da matasa sana'o'in dogaro da kai. Gwamnan jihar na Katsina ya tabbatar wa mazauna jihar kan ƙudurin gwamnatinsa na ganin sun an sauya matasa marasa aikin yi. Sakataren yaɗa labaran gwamna Ibrahim Kaula Muhammad ne ya ce wannan ya yi daidai da manufar gwamnati domin dai kawar da matasa da ba sa zuwa makaranta ko kuma ba su da sana'ar yi. Wata mummunan gobara ta lalata kayayyakin miliyoyin naira a yau yayin da ta yi barna a shaguna guda 17 a kasuwar Moniya da ke karamar hukumar Akinyele a jihar Oyo. Gobarar dai, wadda ta fara da misalin ƙarfe 12:30 na safe, ana kyauta da zaton wutar lantarki ce sanadiyar tashin wannan gobara. Jaridar Punch a ziyarar da ta kai wurin ta tattaro cewa gobarar ta yi barna sosai tare da lalata kayayyaki masu daraja. Shugaban kasuwar Saliu Bello ya ce wani jami'in tsaro ne ya sanar da su game da gobarar da misalin ƙarfe 12:30 na safiya. Kazalika dukkaninsu sun nuna matuƙar damuwarsu kan girman asarar da aka yi a wannan kasuwa. To nan ma dai wani labari makamancin wannan, da sanyin safiyar yau ne wata gobara mai ta ƙone kasuwa ɗaya tilo da ke rukunin wato Tamola Logbe da ke babban birnin tarayya Abuja. Lamarin da ya jefa mazauna yankin cikin firgici da kuma rudani. Ta fara ne da misalin ƙarfe 3:30 na safiya, jim kaɗan bayan da kamfanin rarraba wutar lantarki ta dawo da wutar lantarki ya mamaye kasuwar kafin jami'an agajin gaggawa suka yi ɗauki. A cewar gidan talabijin na da har yanzu ba san ainihin musabbabin tashin wannan gobara ba. Shaidun gani da ido na zargin tana da alaka da matsalar wutar lantarki da ake fama da shi. Bangata wani mazaunin yankin mai suna Joe yana cikin wanda suka fara ganin gobarar, inda ya bayyana lamarin a matsayin tashin hankali mara misaltu. Har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto ba a san girman barna da kuma darajar kayayyaki da aka yi asara ba sakamakon wannan tashin gobara. Ta wani labarin kuwa, an yi watsi da karar da ke kalubalantar cancantar gwamna Lucky Aiyedatiwa da mataimakinsa Olayide Adelami, dukkaninsu 'yan takarar jam'iyyar APC a zaɓen gwamnan jihar da aka yi a ranar 16 ga watan Nuwamba. Mai shari'a Tom Bolaji Adebuka na babbar kotun tarayya da ke zamanta a Kure na jihar Ondo, wanda ya watsi da wannan kara a yau, ya bayyana cewa jam'iyyar PDP da kuma ɗan takaranta Agboola Ajayi ba su da wata kafa da za su shigar da wannan kara. Alƙalin da ke jagorantar shari'ar yayin da yake yanke hukunci ya kuma bayyana cewa an haramta wa shari'ar da Ajayi da jam'iyyarsa ta PDP suka shigar, kuma kotun ba ta da hurumin sauraron wannan kara, inda ta shigar da karar ta asali a maimakon a rubuce na sammaci. A cewar ta, an shigar da karar ne wajen kwanaki 14 da dokar zaɓe ta tanada. To ne kuwa idan muka dawo nan jihar Kano, gwamnatin jihar Kano ta ce mutane 32,664 masu ɗauke da cutar kanjamau suna karɓar magani kyauta a cibiyoyin mallakar jihar Kano domin dai tabbatar da sun samu kiwon lafiya kyauta. Kwamishinan lafiya na jihar Kano Dr. Abubakar Labaran Yusuf shi ne bayyana haka a wata ganawa da manema labarai da aka shirya domin tunawa da ranar yaƙi da cutar kanjamau ta duniya na wannan shekarar mai taken hanyar kariya, lafiya da kuma 'yanci. A wajen taron, Dr. Labaran ya bayyana cewa mutane 2,000 da wannan cuta ta kanjamau da yara marayu da marasa galihu guda 600 ne aka sanya su a ƙarƙashin shirin na bayar da magani kyauta. Ya bayyana cewa ana kula da wasu 250 masu ɗauke da cutar kanjamau domin dai su yi rajista, inda ya ƙara da cewa gwamnatin jihar Kano ta ware naira biliyan 2 Daga cikin kasafin kuɗinta na kiwon lafiya na jihar Kano domin yaƙi da cutar ta kanjamau. A cewar sa, gwamnati ta gyara ayyukanta na gwajin cutar kanjamau kyauta a cibiyoyin kiwon lafiya matakin farko guda 592 da manyan cibiyoyi na gwamnati guda 43 da wasu zababbun cibiyoyi masu zaman kansu na jihar Kano.
A Najeriya akwai wajen mutum miliyan 2.100 da suke fama da wannan cuta. A jihar Kano akwai kalla mutum 30,000 da suke fama da wannan cuta. Gwamnatin jihar Kano ta kawo ɗaki na musamman wanda aka ware don kula da yara ƙanana masu fama da wannan garkuwar jiki, wanda wani ɗaki yana nan a asibitin Murtala. Sannan gwamnatin Kano ta bayar da kuɗaɗe masu yawa wanda aka kawo tantancewa musamman na mata masu ciki, wanda a wannan shekara asibitocin guda 592 ƙanana da kuma manya-manyan asibitocin guda 43 an ɗauki nauyinsu, wanda aka gwada mutane mutum 326,831. Aka gane a cikin waɗannan akwai mutum 274 wanda suka kamu da wannan cuta.
Ta ne aka fara zama karo na 11 na ƙungiyar ƙasashen Najeriya da Afirka ta Kudu da taron ministoci a birnin Cape Town na ƙasar Afirka ta Kudu. Taron, wanda ƙaramin ministan harkokin wajen Najeriya Ambasada Bianca Odumegwu Ojukwu da ministan hulɗa da ƙasashen duniya da haɗin gwiwar ƙasa da ƙasa na ƙasar Afirka ta Kudu Dr. Lamola suka jagoranta, shine ke wakiltar jam'iyyar BNC ta shugaban ƙasa, inda shugaba Bola Ahmed Tinubu da shugaba Cyril Ramaphosa za su halarci wannan taro domin ci gaba da tattaunawa. Taron ministocin dai ya samar da wani dandali na yin nazari kan ci gaban haɗin gwiwar ƙasashe guda biyu a ɓangarori daban-daban da kuma kammala yarjejeniya da za a gabatar a lokacin taron BNC na shugaban ƙasa. Muhimman wuraren da ake tattaunawa a kansu sun haɗa da kasuwanci da saka hannun jari da tuntuɓar juna da ɓangaren siyasa da kuma harkokin ofishin jakadanci, sai haɗin gwiwar tsaro da haɗin gwiwa a fannin banki da samar da makamashi, sai masana'antu, zamantakewa. Tukuna dai ku shafa labaran na zuwa muku ne kai tsaye daga nan mita 93.1, kuma kuna da damar da za ku bayyana ra'ayin ku kan labaran da muke kawo muku ta shafukanmu na sada zumunta Facebook da kuma WhatsApp. To madalla, yanzu kuwa labaran zai dora. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, Firaministan Senegal Usman Sonko ya ce zai ci gaba da zama shugaban gwamnati maimakon shugabancin majalisar dokokin ƙasa, bayan da jam'iyyarsa ta lashe zaɓen da aka yi, wanda ya haifar da tambayoyi kan rawar da ya taka a siyasance. Jam'iyyar Pastef mai mulki ta shugaba Bassirou Diomaye da kuma Sonko ta lashe kujeru 130 a cikin kujeru 165 na majalisar dokokin ƙasar a zaɓen 'yan majalisa da dokokin ƙasar da aka yi a ranar 17 ga watan Nuwamba. Nasarar na ɗaya daga cikin mafi girma da jam'iyya ɗaya ta taɓa samu a ƙasar ta yammacin Afirka. Lamarin da ya janyo cece kuce akan ko Sonko zai sauka daga mukamin Prime Minister domin da ya jagoranci majalisar dokokin ƙasar domin cimma daidaiton rarraben mukamai. Wasu dai na ganin cewa ya kamata Sonko ya jagoranci majalisa domin kaucewa duk wani rikici da ka iya tasowa ɓangaren zartaswa inda shugaban ƙasar. Ta wani labarin kuwa, shugaban ƙasar Chadi ya ce kasarsa bata shirya yin wata mubaya'a ba ga wata ƙasa da suke kawance da ita a ƙasashen ƙetare bayan da ta katse haɗin gwiwar sojoji da kuma Faransa, a daidai lokacin da sauran ƙasashen yankin ke ƙarfafa alaƙa da ƙasar Rasha. Janar Muhammad Idris Deby ya bayyana haka ne bayan sanarwar da aka fitar a ranar Alhamis na cewar ƙasar Chadi ta katse yarjejeniyar tsaro da ƙasar Faransa wanda ta yi mata mulkin mallaka. Deby da ya ce matakin na da nufin sake inganta dangantaka da ƙasar Faransa akan sauran bangarori da za su fi tasiri a rayuwar yau da kullum. Ya ce yarjejeniyar soji da Chadi ta da Faransa ta zama maras amfani kuma bai dace da tsarin ƙasar ba. Ta wani labarin ko, Olaf Scholz ya yi alƙawarin ƙarin tallafin sojoji wato na da kuma naira miliyan 680,000 ga Ukraine a wata ziyarar bazata da ya kai birnin Kiev. Wannan dai na zuwa ne bayan da shugaban ƙasar Vladimir Zelensky ya buƙaci ƙungiyar tsaro ta NATO da ta ba da alamun tsaro domin kare kanta a cikin ci gaban da ƙasar Rasha ke samu. A cikin wata sanarwa da ya sanar da ziyarar tasa a ranar Litinin, Scholz ya ce za kai tallafin soji a wannan wata a daidai lokacin da ƙasar Ukraine ke sabon yunkurin kare kanta.
Wanda ƙasashe ko kuma kusan kashi 20 cikin 100 na ƙasar Rasha ta mamaye. Ziyarar dai, wadda ita ce ta biyu tun bayan da Rasha ta mamaye ƙasar Ukraine kusan shekaru 3 da suka gabata, zuwa lokacin da ake cikin rashin tabbas kafin zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ɗare kan karagar mulki a fadar White House, da kuma yadda dakarun Rasha ke samun galaba a wannan yankuna.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Ta fagen na kasuwanci kuwa, fitaccen jarumin fina-finan Kannywood Ali Nuhu ya buƙaci 'yan Najeriya da su ba da fifiko ga lafiyar haƙoransu. Yana mai cewa hanya mafi dacewa ta cimma hakan ita ce su zaɓi man goge baki na Colgate a matsayin abin amfanin su na yau da kullum. Ali Nuhu ya yi wannan kiran ne a Kano a lokacin ƙaddamar da shi ga al'ummar jiha a matsayin jakadan kamfanin Colgate. Ya ce ya amince da man goge bakin ne bisa ga ingancinsa da kuma
Najeriya shi ne da fuskantar su sun farga akan lafiyar haƙorinsu. Hanyar da su yi wannan abubuwa shi ne su nemi Colgate, domin na farko haƙorinka za ka ga yana sheƙi, na biyu numfashinka yana ƙanshi da ka shiga. Colgate baka wannan kulawa da haƙorinka.
Manajan tallace-tallace na Colgate Muhammad Abba Abdullahi ya ce kamfanin na Colgate shine ke kan gaba wajen samar da kariya ga haƙora a duniya saboda ingancinsa na musamman, kuma yana da aniyar cewa wato da za a kwaci kasuwancinsa a nan gida Najeriya. Muhimmancin abubuwan da suka faru a taron sun hada da gudanar da zaman kula da baki da kuma rarraba kayayyakin na Colgate kyauta ga waɗanda suka ci gajiyar shirin, yayin da suka nuna godiyarsu ga Colgate ɗin da irin wannan karamci.
Yau mun zo ne yanda za mu gudanar da Ali Nuhu as ambassador on Colgate brand. Colgate wani sinadari ne na goge haƙori wanda shine na ɗaya a duniya gabaki ɗaya. Ba wai kawai ina faɗa ba ne, za ku iya dubawa ku gani. Sannan muna fatan yanda muka yi unveiling ɗin shi, insha Allah kuma za mu zama na ɗaya ma a Nigeria.
Tanin kuwa, babban bankin ƙasar CBN ya sanar da ƙaddamar da sabon shafinsa na yanar gizo a yau. A cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun mukaddashin daraktan sadarwa na CBN Sidi Ali, bankin ya ce sabon shafin yanar gizon zai fara aiki ne a yau. Idan da za a iya tunawa, a wata liyafar cin abinci na musamman da aka gudanar a taron koli na tattalin arzikin Najeriya karo na 30 a watan Oktoba, gwamnan babban bankin ƙasa Olayemi Cardoso ya ce a halin yanzu bankin dai na ƙoƙarin ƙaddamar da wani sabon shafin yanar gizo da aka yi kwaskwarima domin bunƙasa ayyukansa na gaskiya da kuma riƙon amana. Ya ce sabon shafin na yanar gizo zai samar da ƙarin gogewa da masu amfani da shi da kuma damar samun bayanai, tare da ƙarfafa ƙudurinsa na gaskiya da riƙon amana da kuma ƙarfafa aminci a tsakanin masu ruwa da tsaki.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ta fagen na wasanni kuwa, babban kocin Super Eagles Augustine Eguavoen ya gayyaci 'yan wasa 30 zuwa sansanonin yayin da ƙungiyar ke ƙara shirye-shiryen tunkarar gasar cin kofin ƙasashen Afirka na 2025. Gasar dai a karo na takwas ita ce ta musamman ga 'yan wasan ƙwallon ƙafa da ke gudanar da dukkanin ƙungiyoyinsu a wasannin cikin gida na ƙasarsu da kuma mallakar ƙungiyoyi masu inganci. A cikin wata sanarwa a yau ta hannun shugaban yaɗa labaranta Ademola Olarije, a umarcen wasan da aka gayyata da isa cibiyar wasan ta Remo Stars da ke Ikenne Remo a jihar Ogun a ranar Laraba. Dan wasan tsakiya na Kano Pillars Rabiu Ali, mai tsaron gidan Remo Stars Kayode Bankole da kuma mai tsaron bayan Rivers United Stephen Mayo da ɗan wasan gaba na Abia Warriors Sunday Mego a suna daga cikin waɗanda aka kira. An da shirya gudanar da wasan ƙarshe ɗin ne a watan Fabrairu, inda ƙasashen Kenya, Uganda da Tanzania za su shirya. Tani kuwa, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Rivers United ta koma saman teburin gasar Premier ta ƙasa bayan ta doke Kano Pillars da ci 1 a birnin Fatakwal a jiya Lahadi. A hannu guda kuma, Liverpool ta ci gaba da jan ragamar teburin gasar Premier da ƙasar Ingila maki 9 bayan da ta lallasa Manchester City da ci 2 a filin wasan Anfield. A kuma Chelsea ta lallasa Aston Villa da ci 3, yayin da Villa bata samu nasara ba a wasanni takwas da ta buga. Ita kuwa Tottenham Hotspur ta yi kunnen doki da Fulham, inda ta buga ɗaya gidan a gasar ta Premier ta ƙasar Ingila.